Masu sana'ar hatsi a kasuwar Gusau suna ci gaba da nuna farin cikinsu ga irin yadda jama'a da dama ke shiga kasuwar domin sayen kayan abinci. Wannan ci gaba da aka samu, a cewar wasu masu sana'ar, ya biyo bayan faɗuwar farashin kayan abinci irin su masara, dawa, gero da kuma wake.
Abu ya sauko, kuma sannan saukowar da ya yi, mu muna jin daɗi saboda mi an sayi. To, farashin dawa dai muna sayarwa 5,500, masara 5,500, shinkafa muna sayarwa 3,500. Masara da kuɗin su guda da dawa 1,500.
Da yake tsokaci game da farashin na hatsi da irin ci gaban da aka samu, shugaban ƙungiyar masu sai da hatsi na ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, Alhaji Yahaya Soda, ya yi kira ga masu sai da tiyoyi da su sauƙaƙawa mutane masu saye don su ci, domin su ma su ci amfanin sauƙin da Allah ya kawo, duk da rashin saukowar farashin na shinkafa.
Muka kira ga sauran 'yan kasuwa ƙanana masu sayan buhuwan ne da sun ka sai sauƙi ga kasuwa ga buhu, to su ma idan sun je shaguna sun ka zuba tiya, marabi, gwango, roba, to su ma su sauƙaƙa ma al'umma domin kowa ya tabbatar da sauƙin da ya samu.
Haka kuma a ɓangaren kayan miya, farashin tumatur ya ragu saboda samun isasshensa a kasuwa, sai dai farashin tarugu da tattasai ya yi sama saboda ƙaranci.
Ainihin tarugu wanda shi ya ɗanhi wa'annan kayan tsada, wanda buhun shi a yanzu ana sai da shi a farashin naira 95,000, 100,000 zuwa 105,000.
To, yanayin kasuwa na farko dai Allah shi ma abin saye. Akwai sauƙin, amma dai ba kamar yadda aka faɗi ba. A abin da bai da sauƙi, tarugu shi kan bai da sauƙi. Dan mai dama damar da ka sauƙi da albasa da tumatur su da sauƙi. Shi ma tattasai ba yana da ɗan sauƙi, amma dai ba ƙwarai ba.
Sun sauƙi gaskiya, ba kamar da ba. Gaskiya sun sauƙi. Kaya sun samu gaskiya ba kamar da ba.
Jama'a masu sayen kayan abinci domin amfanin yau da kullum na ci gaba da fatar Allah mai girma da ɗaukaka da ya ƙara sauko da farashin kayan na abinci. Da Gusau, Umar Adam, labarun NTA.